Na kusa da ƙarshe, ina kira gare mu, akwai abin da ya faru a jihar Zamfara. Mun san yadda jihar take wurin wato taɓarɓarewar tsaro. Kuma wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana cikin ƙungiyoyi da ke ba da cikakken goyon baya wurin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Alimahu man alima, duk wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani, wa jahilahu man jahila. Saboda ku duba wannan masallaci da muke ciki, ire-irensu yanzu a Najeriya akwai sama da masallacin Juma'a sama da 10,000 ƙarƙashin wannan ƙungiya. Akwai sama da masallacin kansu salawat sama da 70,000 da wani abu ƙarƙashin wannan ƙungiya. Duk inda kaje za ka samu ana karantar da mutane tsakanin magariba da isha, ana nuna musu muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ana yi wa ƙasa addu'a, ana nuna yadda za a yi wa shugabanni ɗa'a. Amma saboda zalunci, kamar yadda na faɗa, waɗansu 'yan ta'adda, wani malaminmu mai suna Malam Abubakar Hassan Mada, wataƙila kun karanta a jarida, shi ne shugaban malamai na ƙungiyar Izala ta Gusau Local Government. Da rana tsaka, da rana tsaka, ido na ganin ido kamar haka, aka je gidansa ba a same shi ba, aka bi shi makarantar islamiyya tashi, aka ɗauko shi akan mashin. Da Allah zai tashi tona asiri, mutanen garin sun san tasirin malamin. Wallahi wannan ƙungiya a jihar sun zo sun same ni a Kaduna, a gidana a Kaduna, suna bani rahoto. Kowanne daga cikin sun ya tashi zai yi kuka, ya ce wallahi malam, na shaida wannan malami ya fi ni imani, kuma na san malamin nan babu wanda ya kai shi yin da'awa a cikin mu.
Allahu Akbar.
Duk inda ake da'awa a ƙasar nan tamu a jihar Zamfara, ba mai shiga wurin ya yi da'awa tsakani da Allah, ya je da ƙarfinsa ya karantar da mutane irin wannan malami. Amma da ranar tsaka aka ɗauko shi a kan mashin, aka fita shi wajen gari, aka datsa shi gunduwa gunduwa, aka kashe shi, aka jefar da shi ƙarƙashin gada.
Inna lillahi.
Allah ka tona asirin wanda suke wannan aiki.
Amin.
Duk wanda yake da hannu cikin yin wannan aiki, Allah ka tona asirinsa.
Amin.
Ina kira gare ku, duk masallatanmu inda suke, duk inda al'umma musulmai suke, a sujjada, a karatun Qur'ani, a sallan tarawih, a wurin ainihin wato tahajjud, a alqunut, mu sanya addu'a wanda suke wannan aiki Allah ya tona asirinsu.
Amin.
Domin wanda ke kashe malami mai da'awa, irinsu ne suka kashe annabawa a zamanin annabawa. Shi yasa Qur'ani ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna
إن الذين يكفرون بآيات الله
wa yaqtuluna nabiyina
ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
wa yaqtuluna Waɗanda lalle masu kafircewa ayoyin Allah,
يقتلون النبيين
sannan su kashe annabawan Allah
بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس
ba tare da haƙƙi ba, sannan sauran ɗaiɗaikun bayi masu da'awa, masu umarni da aiki da kyau, su yi haɗi da mummuna, su ma su bi su kashe su.
فبشرهم بعذاب أليم.
Sai Allah ya musu irin wani bishara na gatse, ba bishara ba ne wannan, a musu ainihin wato albishir da tarnatsi na wuta da azabar da. Saboda haka lalle muna kira ga gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dauda Lawal. Mun san shi, mun san kokarinsa, mun san tarihinsa, bai da alaka da ta'addanci kuma ba zai yadda a yi ta'addanci ba. Sannan kuma ya ziyarci har garin, ya ziyarci masallacin Juma'a, ya ziyarci gidan malamin, kuma ya yi alkawari, ya yi rantsuwa duk inda wayanda suke wannan ta'addanci suke sai ya kamo su ya hukunta su. Ina fata Allah ya ba wa Malam Dauda ikon yin wannan. Duk wanda yake da hannu a ciki, Allah ya ba shi ikon tsayawa ya yi wannan hukunci.
Amin.
Kuma muna kira ga ainihin wato gwamnatin tarayya su shiga ciki a yi bincike, kuma duk inda za mu je daga jihar har zuwa ƙasa za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa an gano kuma an ɗauki fansa, ma'ana wurin nema wa shi wannan malamin hakkinsa.
Ba tare da an tada hankali ba, sai an nemo mishi haƙƙinsa na jininsa, a biya diya, sannan waɗanda suka yi wannan an kama su kuma a yi musu hukunci. Jihar ɗin muna addu'a Allah ya zauna jihar lafiya.
Amin.
Duk inda ake tada hankali, ƙoƙari da ake ana neman Allah ya kawo sauƙin lamarin don a samu sauƙi. Amma kashe maluman addini yana haifar da bala'i ne wa ƙasa, yana haifar da tashin hankali wa ƙasa. Ba ordinary mutane ba ne, wajibi ne a kula da haƙƙinsu, wajibi ne a girmama su. Girmama malami mahaddacin Alƙur'ani mai girma yana ɗaya daga cikin girmama Allah subhanahu wataala. Don haka ina fata za a ɗauki dukkan mataki domin ainihin wato neman waɗanda suka yi wannan. Kuma labari ya iso mini ingantacce cewa an so gano waɗanda suka yi wannan aikin, akalla an kama mutane kamar biyar ko shida wanda ana da tabbacin cewa wato suna da hannu wurin aikata wannan aiki. Saboda haka wannan alama ta cewa jinin malamin nan ba zai tafi a banza ba in Allah ya.
Alhamdulillah.
Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya sanya shi cikin waɗanda suka yi shahada.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya karɓa.
Akwai wani yana ganin cutan mutane ci gaba ne, wayo ne, ɗabagen iya wayo ne in ka iya cuta. Mummunan aikin shi ne aka zayyana mashi yake ganin ta a matsayin kyakkyawa. Akwai wanda shi kuma damuwan shi matsawa mutane, shi ɗan kasuwa ne, shi kuma ya matsawa mutane, ya takurawa mutane, ya sa mutane a wahala, shi ne yake ganin burgewa da kuma jin daɗin rayuwarsa. Mummunan aikin shi ne aka ƙawata mashi yake ganin shi a matsayin kyakkyawa. Wani zai je wa wani sihiri, ta yi wa wani sihiri, ta kota ma wata sihiri, a'a kishiyarta ce ta fita daga gidan mijin, ta mata sihiri, tana ganin wannan shine jin daɗin rayuwarta. Mummunan aiki ne aka ƙawata mata a matsayin kyakkyawa. Akwai wanda simple ne a wajen su saba wa Allah, wani abu ne mai kyau a wajen shi ya kashe mutum. Yanzu nan a Kaduna ana magana da nan ko kwana biyu muna ta ganin labarai, abubuwa a ƙasar nan ba sa ƙarewa. Yara wajen 300 aka kwashe a makaranta, yara ƙanana 'yan firamare, 'yan ta'adda suka zo su kwashe suka yi daji da su a Kaduna. To wai yanzu suna demanding wai tiriliyan 40 shine matsayin kuɗin fansa, da Hilux guda ko 14 ne, da babura babura, wa'annan su ne a matsayin kuɗin fansan da za a bayar. Yo tiriliyan 40 ko shugaban ƙasa aka sace za a baka tiriliyan 40? Kai mahaukacin ina ne? Yanzu wayanda suka yi wannan aikin, dan Allah ba mummunan aikin su ba ne aka ƙawata masa a matsayin kyakkyawa? Zai kashe rai ya ji cewa ba komai a ransa, ya kashe mutum ya ji cewa ba komai a ransa. Yanzu nan jihar Zamfara an kashe wani malami, shugaban majalisar malamai ta Izala ta wani yanki a jihar Zamfara. Wasu suka zo suka je suka ɗauke shi suka yi suka yanka shi. Yanzu dan Allah jinin wannan bawan Allah bai sai ya jawo bala'i a Najeriya ba? Innocent people irin wannan da ake kashewa ya isa kowa ya shiga bala'i. Menene yanzu fa irin ayyukan da Banu Isra'ila suke kusan fashi ake a Najeriya. A kashe malamai, a kashe yara, a kashe mata, duk wa'innan laifuka ne wanda Allah ya tuhumi Banu Isra'il da aikata su. Suna kashe manzanninsu, suna ƙaryata manzanninsu, su kashe yara, irin aikin da Fir'auna ya yi. To amma wa'innan duka suna ganin shi a matsayin wa? Kyakkyawan aiki ne, suna ganin sa a matsayin cewa hanya ce ta tsira. To wannan shine Allah ya ce wallazina ulaika allazina lahum su'ul azab, wayannan su ne suke da mummunan azaba ranar kiyama, wa hum fil akhirati humul akhsarun. Yanzu gwamnan Kaduna hankalin shi ya tashi, an ɗebi yara 300, kuma har yanzu ana nan ana targeting ɗin wasu makarantun. Idan ba a kawo wannan adadin kuɗin ba, sun ce kafa yara za su kashe su. To idan sun kashe su kuma su ba za su mutu ba? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kar a manta fa a watan azumi muke, a watan azumi ake, amma ana nan wasu suna nan suna ta'addanci. To saboda haka dole mu sa wayannan yaran a cikin addu'a. Kuma wace uwa ce za a ɗauke mata yaro hankalinta ya kwanta?
Gwamnati ji labarin yaron ya mutu. Gwamnati ji labarin yaron ya mutu. Sun sa mutane a tashin hankali, sun sa gwamnati a tashin hankali. Yanzu wace irin ƙoƙari ne za a yi? Shi yasa muke faɗa cewa gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙarin wadata, dan daga cikin matsalar da shi gwamna ya kawo, ya ce akwai ƙarancin jami'an tsaro. Yanzu wannan tiriliyan 40 da suka buƙata, aƙalla dai ko ba za a ba da tiriliyan ba da za su sako ƙasa wanda ba zai gaza miliyoyin kuɗi ba. Ya ce a cikin wannan kuɗin a ƙara ɗaukan sabon jami'an tsaro don su wadata, don a kare rayukan al'umma. Yana daga cikin abu nan bawan da ya kamata. Ba ga matasa suna zaune babu aiki ba? Matasa suna nan. Matasa nawa ne za su zo su same mu da Allah malam muna neman ka nema mana aikin police, aikin dan sanda, aikin soja. Mutuwa ba zai je amma yana neman aikin. Suna zaune, aikin da zaka je a baka a Najeriya sai ka biya kuɗi. Zaka yi sabin ƙasan ka, ka siyar da ranka. Soja ne kake nema, in ka je ta iya yau in aka ɗauke ka gobe a kashe ka. Amma sai ka biya kuɗi za a iya ɗaukan ka aikin soja saboda corruption. Ai ina ga in akwai abin da ya kamata a yi shi free of charge, babu kamar aikin soja. Ma'ana a ɗauki mutane ba tare da an samu wata matsala ba. Sai a ce a sai ka ci maths, sai ka ci English. Shi kuma wancan ɗan ta'addan da ke daji ba maths ba English, amma ya iya harba bindiga. Kai kuma nan za ka je ka yaƙi ɗan ta'adda ne an ce sai da maths da English. Shi wancan ko A bai sani ba, ABCD ba zai karanta, amma ya iya harba bindiga. Kamata ya yi tsarin da ko baka iya komai ba, in ka iya harba bindiga ka tawa ɗauke ka aikin soja. To amma me irin wayannan matsalolin suna da yawa da ya kamata a ce gwamnati ta duba. Muna roƙon Allah ya ba mu gwamnati daman ceto wayannan bayan Allah. Wayancan mutanen da suka kashe wancan malamin, Allah ta'ala kakka raga musu. Allah ka sa bala'in ya bi su daga nan har lahira, har kabarin su. Ƙaramin musiba ba ne, saboda mutanen da suke zaune ba su ba su ji ba su gani ba. To bala'in yanzu ya shafe mu, saboda in Allah ya fushi fa saboda an aikata wani laifi, kowa fa ya shiga uku. Na faɗa na ce bala'in da ake ciki a Najeriya wasu ne ke jawo wasu. To wani sai ya ce a an ce a koma ga Allah, wata ta ce a wai ta laifin mai ta wa Allah za a ce a koma wa Allah. Yanzu ke baki yarda kina wa Allah laifi ba? To in baki yarda kina wa Allah laifi ba, makwabciyanki tana yi kin ganta kuma baki hana ta ba. Ko ba ka ba? Ai hikimar da yasa kenan ake cewa idan an ga mutane na laifi a hana, saboda su kaɗai sun isa su jawo gali barayi. Su kaɗai ya isa su ja a kifa garin, ko a yi ambaliyar ruwa, ko kuma a yi girgizan ƙasa. Wani yana masallaci za a girgizan ƙasa, ba shi ya laifin ba, wani ne ya laifi aka girgizan ƙasa kowa ya mutu. Sai an je lahira sai a tantance. To kafin a ce sun ja mana bala'in da za ta haɗiye mu gaba ɗaya, to shine idan an ga ana laifi shine a hana masu laifin. Amma wallahi yanzu an kai matakin da zuciyarmu ta bushe. Kai ba kai kake aikata laifi ba, amma idan ka ga ana yi ba ka yi hanawa. A gidanka kana gani ana yi ba za ka yi hanawa ba. A layi kana gani ana yi ba za ka ba. Kai in ka ce za ka hana, kai kaɗai za a bari da aikin. Ba wanda zai supporting naka akan haka. To ba dole bala'i ya mamaye mu ba? A tsaya, na faɗa cewa a cikin ka'ida ta Allah cewa aka yi idan aka kama mazinaci ya yi zina da mazinaciya, idan ba su taɓa aure ba musu bulala nawa? Nawa aka ce ayi? Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce a musu bulala 100. Idan aka musu bulala 100 sai aka ce a kore su a garin da shekara ɗaya. Kun san hikimar da yasa aka ce a kore su a garin? Dan a tsarkake garin daga laifinsu, saboda kar bala'in su fushin Allah ya jawo, fushin da Allah zai da su ya jawo mutanen garin. To sai na faɗa na ce, ta ya za a yi a samu zaman lafiya a gari alhali akwai fasikai a garin, akwai 'yan maɗugo a garin, akwai 'yan luwaɗi a garin, akwai masihirta a garin, akwai kaza kaza? Duk wa'innan sun isa su ja mana bala'in da za ta cinye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba har kullum duk shekara idan watan Ramadana ta zo, mukan gabatar da gidauniya na neman taimako a ƙarƙashin wannan foundation ɗin namu ta Asar Islam Da'awa Foundation, don gabatar da ayyuka da muka saba yi ƙarƙashin wannan da'awar don amfanar da mutane. Wannan taimako ya kama wajen ɗaukan nauyin 'yan media masu ɗaukan mana karatu, masu mana rikodin da yaɗawa. Ya kama kuma wajen ɗaukan nauyin alarammomi masu ja mana baki safe da daddare, da wanda suke ja mana da safe da kuma dare.
Wannan gidauniyar ta kama ciyar da marayu da kuma gajiyayyu. Ƙarƙashin haka mukan yi fitar da kuɗaɗe don siyan abinci wajen taimakawa gajiyayyu da muke tare da su da kuma marayu. Wanda duk shekara mukan yi wannan gidauniya kuma akan ciyar da mutane akalla abin da muke iya wato ciyarwa na adadin mutane. Akwai wanda sun saba bayar da taimako ƙarƙashin wannan gidauniya duk shekara. Wannan karan ma muna fatan samun irin wannan taimakon, kuma muna musu addu'a musamman zuwa gare su. Akwai wanda sun saba ɗaukar nauyin alarammomi, kama daga Alhaji Mustapha a wato Ibrahim, yana ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin alarammomi duk shekara. Muna fatan Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi ya kuma ba shi ƙwarin gwiwan ci gaba da wannan aiki. Na biyu akwai Alhaji Umar, mutumin Nijar, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke taimakawa duk shekara. Su ma yana da kyau ku musu addu'a, Allah ya saka masu da alkhairi kuma Allah ya ba su daman ci gaba da irin wannan aikin alkhairi. Na uku akwai Alhaji Idris, mutumin Ghana, shi ma yana ɗaya daga cikin mutumin da yake ɗaukar nauyin data da ake amfani da shi wajen ɗaukar live da yada karatukan har a gama azumi. Shi ma muna masa fata alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya ƙara buɗa masa. Na wato ainihin huɗu akwai Alhaji Umar, shi ma mutumin Nijar, yana ɗaya daga cikin mutanen da ya ba da gudunmuwar naira 25,000 domin gabatar da wannan ayyuka. Akwai wata baiwa Allah ana ce mata Malama Suwaiba, ta ba da naira 200,000 domin a siya abinci a raba mutane, wanda har an riga an siya. Muna so daga gobe insha Allah za mu fara raba wannan abinci. Akwai kuma sako da ya zo daga Distinguish Buba Kwacham, wato AB Kwacham, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, gidauniyar naira dubu a gudunmuwar naira 100,000 domin shi ma a siya wa mutane abinci, shi ma har an siya, shi ma za mu fara rabawa zuwa gobe. Wayannan mutanen da na ambata muna fata musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya kara musu budi, Allah kuma ya kara musu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da ayyuka irin waɗannan. Muna fatan jama'a su taimaka domin ci gaba da ayyuka ƙarƙashin wannan foundation ɗin. Kamar yadda kowa ya sani, muna da account number wanda muke bayarwa domin mutane su taimaka don abubuwa su tafi yadda ya kamata. Kamar yadda za ku iya gani shekarar ta gabata, za ku iya ganin irin ayyukan da muka yi da kuma rabon abinci da muka yi. Wannan shekarar an fi buƙata sama da wancan shekarar saboda yanayi da aka shiga da halin kakanika. Muna fata mutane su yawaita bayarwa domin a samu a fitar da mutane daga cikin damuwa. Kamar yadda manzo Allah ya ce, duk wanda ya yi ma mutum ɗaya damuwa ta duniya, Allah ya zai yaye masa damuwan duniya da lahira. Masu so su taimaka za su iya ba da gudunmuwansu ta wannan account number din 000 guda uku 98 sai 99 sai 393, Asadul Islam Da'awa Foundation, 0009899 sai kuma 393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Da zan mun samu saƙon wani bawan Allah, ba mu san kowane ne ba, saƙon naira 82,000 domin shi ma a ci gaba da irin wayannan ayyuka. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, kuma mutane su yada wannan saƙon domin zuwa ga wayanda za su iya taimaka. Idan baka da daman taimaka, ka san me iya taimaka, ka yada ta kuma ka nuna masa, domin man dalla alal khairi ka fa'ili, wanda ya nuni zuwa ga alkhairi kamar wanda ya aikata ne. Wannan shine a taƙaice saƙon. Wallahu ta'ala alam. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kowa ya taimaka da abin da zai iya taimaka. Duk wanda ya taimaka muna fata Allah ya mai masa da ninkin ba ninkin abin da ya bayar. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.